Yadda mace take ɗaukan ka kai ba komai ba, by yadda take magana, take abinda ake kira a Turanci manipulation, bullying. Idan ka ga mace tana faɗin irin wannan kalma ɗin, ya kamata ka gane cewa tana so ta ƙaskantar da kai ne saboda kar ka ji kanka kai ba komai ba. Daga nan kuma ta ringa bullying ɗinka. You understand? Me mata suke faɗi? Misali, za ta ce maka, "Ka yi gajarta, gaskiya ni ba zan iya soyayya da kai ba saboda ka yi gajarta." You understand? Kai kuma a mind ɗinka sai ka fara duba kanka cewa gaskiya na yi gajarta ba, sai ka ringa ɗaukan kanka kai ba kai matsayin ka neme ta ba, while in real sense ƙarya ne. Me yasa na ce maka ƙarya ne? Saboda me? Sai ka duba cewa akwai manya-manyan mutane wanda suke da kuɗi, gajeru ne kuma matansu dogaye ne. Zan ba da misali. Misali na farko shine El-Rufai. El-Rufai gajeren mutum ne, yana da mata guda hudu, dukan matansa kyawawa ne, dogaye ne. Me yasa suka aure shi? Saboda me? Yana da ilimi, yana da kuɗi. Ka gane? So kar ka ringa yadda da maganar bakin mace, tana so ta kaskantar da kai ne, ta nuna kai ba komai ba. Na biyu shine Oshiomhole. Oshiomhole matan shi, in fact ma ya je aure yar Ethiopia ne, fara kyakkyawa. So kar ka ringa yadda da maganar bakin mace, tana so ta yi bullying ɗinka ne, ta ɗauka cewa kai ba komai ba ne. Na biyu, za ka ce maka, "Kai, gaskiya baka da gemu, baka da gemu, ni ina son maza masu gemu." Ƙarya ne. Namiji namiji ne. Idan mace tana son ka, tana son ka, ba maganan gemu ba ne. Ko kuma ta ce maka, "Kana da gemu, ni ba na son maza masu gemu." Akwai yadda zaka bata ansa. Misali, zaka ce mata, "To ai barin gemun nan ni yana birge ni ne, ni kuma abin da yake birge ni ban ina barin shi ne ba wai ya birge wani ba, ko kuma mamana tana so." You understand? So abin da mamana take so shine abin da yake bani farin ciki. Kaga gama da ita. You understand? So mata sun san irin kalmar da za su gaya maka jawo shi, wanda za su kaskantar da kai, ka ɗauka cewa ka ni yawanci saurayin da nake ma saurayi na masu mota ne. Ƙarya ne. You understand? Tana so ta ɗauki ka less of a man ne, tana so ta ɗauke ka cewa tunda kai baka da mota, tana so ta yi amfani da advantage cewa baka da mota saboda ta ci maka mutunci. So duk lokacin da ga mace tana ce maka kai baka da kaza, don haka ba za ta yi dating ɗinka ba ko ba za ta yi kaza ba. You understand? Misali, in ta ce maka kanka ya yi girma, sai ka ce mata, "A'a, ke baki san cewa masu katon kai su ne masu ilimi ba? Ki je ki yi bincike, maybe baki da ilimi a addini ne. Ai duk mutumin da ya ga yana da katon kai, alamar ilimi ne." Duk lokacin da ga ta yi maka wani abu saboda ta kaskantar da kai, ka samu wani abun magana wanda zaka yi, zaka karya magananta, to daga nan ba za ta ƙara maka ba. You understand? You have to be smart because mata, they are very smart. You understand? Ita mace ta san yadda za ta yi. Bari in gaya maka, shi yasa mata ba sa yabon namiji. Duk yadda ka haɗu, mace ba ta yabe ka ba, sai dai ta yi wani ce ko kyau ma bai yi ba, while tana nufin cewa ka yi kyau ne, amma za ta ce maka ko kyau. You understand? So ba sa yabon ka saboda karka ji kanka, amma za ta yi wani abu, misali ko ta yi kwalliya, ka ce ka, za ta ce maka kwalliyanta nan bai yi kyau ba, tana so ka yaba ta ne. You understand? So kai ma sai ka yi wani abun tsokana ka, "From the scale of 1 to 10, ina gani kamar zan baki 3%, har yanzu baki kwalliyan da ya birge ni ba." You understand? Su mata suna da wayo. Idan baka da abun magana, mace za ta gama da kai, za ta yi demoralize ɗinka da bakin magana, da maganan bakinta. Allah samu dace.